Al'ummar wasu yankuna a Najeriya na ci gaba da kokawa kan fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a yankunansu, musamman a lokutan damina. Mafi yawancin al'umma na kokawa ne a lokutan damina bisa barazanar ɓallewar dam ko kuma yin gine-gine a kan magudanan ruwa da kuma rashin gyara ko yashe magudanan ruwa. Daga cikin dalilan da ke haddasa ambaliyar ruwa akwai zubar da shara a ko'ina, musamman magudanan ruwa, yayin da sharar za ta toshe hanyar wucewar ruwan. Sannan kuma akwai rashin samar da wadataccen magudanan ruwa, inda za a ga wasu lokutan ruwan zai je ya haɗe da na kogi, a ƙarshe ya yi ambaliya zuwa gidajen al'umma. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya, NEMA, ta fitar da wata ƙididdiga kan yanayin da ambaliyar ruwan ya yi yawa a shekarar bana, inda ya fi shafar mata da ƙananan yara. Akwai wasu dubban mutane da suka rasa matsugunansu, yayin da ɗaruruwa suka rasu. Har yanzu hukumomi a Najeriya na ci gaba da aikin wayar da kan al'umma don ganin sun ɗauki matakan kariya kan afkuwa daga ambaliyar ruwan. Ko da yake akwai fuskar da gwamnati ke taka rawa wajen rashin yashe madatsun ruwa da duba koguna da rashin amfani da dama-damai wanda cikowar ke haifar da ambaliyar ruwa. Mun ga yadda ta faru a jihar Borno a shekarar da ta gabata, kuma har yanzu babu wani abu da gwamnatin ta yi kan hakan don kiyaye faruwar hakan a daminar bana. Shin wane ƙoƙari kuke yi don kaucewa ambaliyar a inda kuke? Ambaliyar ruwa dai na kaiwa ga rasa dukiya har ma da rayuka. Ko a bana mun ga yadda ya faru a jihar Neja, wanda mutane sama da 200 suka rasa rayukansu, yayin da dubbai suka rasa matsugunansu.